Babban kuskuren da gwamnatin ƙasar Nijar yake yi shine kamar haka. Duka mutanen da aka kama da sai da sirri na ƙasa, duka mutanen da anka kama da tadda tarzoma a cikin ƙasa, duka mutunan da anka kama da raba kan 'yan ƙasa, duka mutunan da anka kama da cin amanar ƙasa, duka mutunan da anka kama da cin amanar addini, duka mutunan da anka kama da zaluntar ƙasa, to bai kamata a bar shi haka kawai ba. Irin wa'annan mutane a ƙasashe da yawa hukuncin kisa ne a saman kansu. Hatta a ƙasar Saudi Arabia, idan aka kama ka da cin amanar ƙasa, hukuncin kisa ne. A ƙasar Amerika da suke takama da demokradiyya, in aka kama ka da cin amanar ƙasa, hukuncin kisa ne. Na san za ka tambaya, ya ne cin amanar ƙasa yake? Zan gaya maka kaɗan daga cikinsa. Cin amanar ƙasa shine ya kasance gwamnatin ƙasa yana ƙoƙarin ya gina ƙasa, ya gina 'yan ƙasa, sannan a samu wasu mutane su kuma suna ƙoƙarin su lalata wannan tafiya saboda biyan buƙatun Turawan Yamma. Wannan shi ake kira cin amanar ƙasa. Ko kuma ɗan ƙasa ya ɗauki sirrin gwamnati ya saida sa zuwa cikin wata ƙasa, ko da ɗan ta'adda ko da wasu Turawa. A cikin addinance, irin wannan mutum ana sarkahe sa ko a halbe sa ko a kore shi a cikin ƙasa. Na san zaka ce wannan hukunci ya yi tsauri. Bai yi tsauri ba sosai wannan hukuncin. Abin da ya sa ni gaya maka bai yi tsauri ba, saboda mutum 10 ba za a yarda mutum miliyan 27 su halaka. Yanzu ka gane abin da nake nufi? Saboda mutum guda ba za a yarda ƙasa gaba ɗaya ta halaka, sai dai kai ka halaka. Idan ƙasa ana ɗaukar mataki mai ƙarfi na hukunci, to kowa za ya shiga taitayinsa. A cikin halittar ɗan adam akwai wani abu a cikin halittarsa wanda idan kana bin sa a hankali baya ganewa, dole sai ka buga sanda ta hukunci a saman kansa. Dole a hukunta duka wani ɗan siyasan da aka kama da raba kan 'yan ƙasa. Dole a hukunta duka wani talaka da aka kama da raba kan 'yan ƙasa. Dole a hukunta duka wani mai kuɗin da aka kama da raba kan 'yan ƙasa. Dole a hukunta duka wani soja da aka kama da raba kan 'yan ƙasa da cin amanar ƙasa. Dole a hukunta duka wani ɗan kasuwa da aka kama da cin amanar ƙasa. Dole a hukunta duka wani ɗan boko da aka kama da cin amanar ƙasa. Idan za ku yi adalci a tsakaninku, to alƙawali ne Allah za ya ba ku nasara. Idan ya kasance kuna hukunta mai laifi, komi kuɗinsa, komi ƙarfinsa, komi mulkinsa, komi talaucinsa, to Allah zai taimaka muku. Wannan alƙawali ne, ba magana ta ce ba. Adalci shi ke sa ƙasa ta zamna lafiya. A nan kusa ƙasashen Afirka wasu da ake rigima a cikinsu, idan ka bincika, farkon abu rashin adalci shine ya kawo wannan matsalar. Ya kamata doka ta sandar doka, gwamnati ya ɗauki doka mai ƙarfi akan ɗan ƙasan da ya yi laifi. Ba mulkin soje, ba mulkin demokradiyya, duka wanda ya yi laifi, idan kana so ka zamna lafiya kai ka so, kada ka aikata laifi, kada ka aikata laifin raba kawunan jama'a. A wannan karo ba muna zance ne akan mulkin soja ko wani siyasiya, muna magana ne akan gina ƙasa da gina ɗan ƙasa. Gina ƙasa da gina ɗan ƙasa. Idan aka ce gina ƙasa da gina ɗan ƙasa, sirrin ƙasa, to wannan idan aka ce wannan maganar, duka wanda ya laifi ya kamata doka ta hausa. Duka wanda ya laifi ya kamata doka ta hausa. Akwai wasu mutane idan ana ɗaga musu ƙafa ba za su ganewa ba, kuma abin da kuke gani ba komi ne ba, wata rana shine za ya zama komi. Saboda haka a ba gawa kashi saboda mai rai ya ji tsoro. Allah da manzonsa suna son adalci a cikin ƙasa. Allah da manzonsa ba sa son zalunci, sannan ba sa son azzalumi. Azzalumi idan ba shi ya zo ya miƙo ya sallama kansa ba, idan gwamnati ta kama sa lokacin da bai sallama kansa, to hukunci ya wajaba a kansa. A wannan wurin muna magana ne duk da cewar mu jahilai ne, ba malamai ba, amma babu wani ɗan siyasa wanda zai maida mu jahilai ya ce muna Mulkin soja da ake yi na zalunci ne, saboda zaluncin da aka yi mun sani fa, mun fa san suwa ne azzaluman. Ba ma son mu taka hakkin ɗan adam, shi yasa ba ma gayin sunayensu. Ɗan adam yana da hakki, saboda kare hakkin ɗan adam shi yasa ba ma kama sunan kowa idan muka yi bidiyo. Idan ka san ka tsargu, da kai muke. Idan ka san ka ci dukiyar ƙasa a lokacin baya, da kai muke. Idan ka san ka yi watsi da kuɗin ƙasa a lokacin baya, da kai muke. Idan ka san ka hana malamai su ji daɗi wa'azi a lokacin baya, da kai muke. Idan ka san ka yi sun yi bisa takardun ƙyan luwaɗi, da kai muke. Idan ka san ka yi abun da kake so a cikin dukiyar ƙasa, da kai muke. Idan ka san ka son Turawa ƙasar Faransa a can baya fiye da talakawan ƙasarka da gwamnatin ƙasarka, to da kai muke. Ban kama sunan kowa ba, duka wanda ya san ya tsargu da shi nake. Ni dai bayani nake. Ni ma ɗan ƙasa ne, ni ma ɗan ƙasa ne da nake cewa a yi ma wanda aka kama da cin amanar ƙasa hukuncin kisa. Ko ni aka kama ni ko aka kama ɗan uwana, a yi masa hukuncin kisa. Ba ma goyon bayan zalunci, ba ma goyon bayan azzalumi. Idan za a hukunta azzalumi, ba za mu ji tausansa ba, saboda lokacin da ya ji daɗinsa, lokacin da yake zalunci, bai tuna da cewa akwai wannan rana ba. Saboda haka gwamnatin Nijar, ya kamata ku ɗauki sanda ta doka ku buga ta akan duka wanda an ka kama da cin amanar ƙasa. La patrie ou la mort.